إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren Asabar ne, daren 19 ga Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara tana 1447, daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na bakwai daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun 70 mas'alatun fi siyam, wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Wannan littafi ya ƙunshi matsaloli, tambayoyi guda 70 game da watan, game da azumi, wanda malam ya tattaro, aka tattara bisa doron littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantacciya da kuma maganganun malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Wannan domin tunatarwa da kuma shiri ga watan Ramadan da kuma sauran ibadu na azumi da ibadun da ke ciki na raya watan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu riski watan cikin imani da ƙoshin lafiya. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Muna ƙarƙashin fa'ida matashiya ta biyu wadda malam yi mata suna da fadlus siyam, falalar a azumi. Wannan matashiyar muke, muna ƙarƙashin matsala ta uku da malam ya kawo. Mun ji falalar azumi, sannan kuma mun biyo baya da dalilan, sannan kuma mun kwana a falalar azumin a watan Ramadan. Hadisin da nake magana na ɗaukaka yawaita ninninka ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, wanda ne maganar Riyadu Imamun Nawawi ma ya wannan a Riyadu Salim. Ga hadisin na 11: wa an Abil Abbasi, wa an Abil Abbas, daga Abul Abbas Abdullahi bin Abbas, baban Abbas, Abdullahi dan Abbas bin Abdulmuttalib dan Abdulmuttalib, radiyallahu anhu ma, Allah ya daɗin yadda a gare su, watakan dan uwan babban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Annabi manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, fi ma yarwi an rabbihi, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake rawaitowa daga ubangijinsa kai tsaye, hadisul qudusi kenan. Tabaraka wa ta'ala, wanda albarkatunsa sun yawaita ya kuma ɗaukaka. Ƙala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha, haƙiƙa Allah, katabal hasanati was sayyi'at, Allah ya rubuta ya ƙaddara kyawawa da kuma munana. Thumma bayyana dhalik, sannan kuma ya bayyana haka. Faman hamma bi hasana, duk wanda ya yi himmatu nufin aikata wani aiki na ƙwarai, falam ya'malha, kuma sai bai sami ikon ya aikata wannan aikin ba, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila, Allah madaukakin sarki rahamarsa zai rubuta masa a kyakkyawa cikakkiya.
Wa in hamma biha, idan kuma ya himmatu zai aikata, wa in hamma biha, ya himmatu zai aikata, fa'amilaha, kuma Allah ya datar da shi ya aikata, katabaha Allahu ashara hasanat, Allah zai rubuta masa a lada ninkin 10, ila sab'ati dhi'fin ila adhafin kathira, har za a ninka masa zuwa ninki 700, har ninki baninkin da ya fi ma 700. Wa in hamma bi sayyi'a, idan kuma himmaci zai aikata mummuna, falam ya'malha, kuma bai aikata ta ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah rahamarsa sai a rubuta masa kyakkyawa cikakkiya. Wa in hamma biha, idan kuma himmatu zai aikata, fa'amilaha, ya himmaci zai aikata mummuna kenan, kuma ya samu ya aikata mummunan laifin, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah zai wannan za a rubuta masa mummuna guda ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Jazakallahu khairan. To wannan shine game da shi hadisin. Mun tike akan matashiyar da malam yake muna kawo dalilai na falalar watan azumi na Ramadan. Mun ji cewa ana saukar da watan ne aka azumin watan Ramadan rukuni cikin rukunan musulunci. Sannan kuma bayan rukuni ne cikin rukunan musulunci, a watan ne aka saukar da Alkur'ani. Sannan kuma a cikin watan akwai dare wanda ya fi watanni 1000. Idan daren ya shiga ana buɗe ƙofofin aljanna kuma a kulle, a rufe ƙofofin wuta. Sannan kuma ana ɗaure shaidanu. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kawo, azumin watan Ramadan daidai yake da watanni 10. Mun tike a game da kulle shaidanu aljanu da ake yi. Mun ji bayani game da wannan dalilin da ya bayyana shaidanu. Mutum yana iya cewa da watan azumin ma yakan samu haka riyawa ta shaidan, wani ma ya aikata laifi a watan. To kuma an ce ana me? Ana kulle shaidanu. Ba dukkaninsu ake kullewa ba, shi sa muka kawo me waɗannan rabe-raben waɗanda dalili ya zo ya bayyana ƙarara, sai ya ce maradatul jinni, ya bayyana cewa nau'in aljanu waɗanda suke marada, kamar yadda mun yi bayani a baya. To marada ɗin su ne me? Su ne ake kulle su. Amma waɗanda sauran aljanu kawai gama garin aljanu, to su waɗannan ba a wannan, domin ba su da wani tasiri wajen yi wa mutum umarni da kyakkyawa ko umarni da mummuna ko kuma hani ga kyakkyawa. Wanda kaga ai karinin mutum yana daga cikin ɗaya daga ciki, to shi ma ai ba za a kamo shi a wannan ba, yana tare da mutum da'ima. To da haka maradatul jin su ne ake watakan kullewa ko ake kullewa, kamar yadda muka bayani a ajiya. Tikewa game da batun aljanu, su aljanu sifofinsu, nau'insu kala uku ne. Akwai waɗanda aljanu ne amma a siffa ta dabbobi. Da haka akwai dabbobin da a yadda suke a dabbobi amma aljanu ne su. Misali, wata kan me baƙin kare, shi ma ya bayyana tabbata a hadisin Bukhari cewa me aljani ne. Daga ciki akwai kububuwa, ita ma ya tabbata ƙarara cewa a hadisi cewa mai wannan aljana ce. Da haka a haka aljana ce, nau'i ne na me Na aljanu sai Allah ya halicce su me a siffa ta me ta dabbobi. An gane ko? To na biyu kuma su ne waɗanda me iska ne su kuma a haka Allah ya yi su, aljanu ne amma su me a iska ne. Yasa a karatun Bahaushe ke cewa me iskokai. Da haka akwai aljanin da su me a iska ne su. Na uku kuma akwai aljanin da me suna siffar aljanu amma me suna iya rikida su zama wata halitta, ko su zama dutse, ko su zama dabba, ko su zama ma mutum. Duka me yana wannan. Wannan zai tabbatar shedan Iblis ya yi siffa ta mutum, siffa ta Suraqatu bin Malik al-Mudraji, ya je ya ziga kafirai mushrikai game da yaƙin Badar. Ya ce wannan daga baya da ya ga mala'iku suna sauka sai ya gudu, sai ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai gudu ya ce kai, ni ina ganin abin da ba kwa gani. To da haka me haka kuma sukan zama siffa ta dabbobi. Hadisin Bukhari na Abu Huraira, ya tara dukiyar zakka sai ya killace, daga baya kuma me sai ga akwai wani mutum zai zama kamar tsoho haka, daga baya me sai ya rikida sai ya zama wata dabba, sai ya shiga wannan ɗakin. Ƙarshe dai har ya cukume shi, yana ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari kwana ɗaya, biyu, uku. To ƙarshe damƙe shi yana cewa ka yi haƙuri, zan me ba zan sake ba. To ƙarshe dai har ya ce zan baka abin da Allah zai kare ka daga ni. To me kun ga a nan ya rikida. Don haka akwai waɗanda me suna iya rikida su zama wasu abubuwa mai daban daban-daban. Allah ka samu dace. Za mu ɗora ƙarƙashin game da ana kulle shaidanu. Game da Lailatul Qadar, a watan akwai me? Akwai Lailatul Qadar, daren kaddara, daren kaddarawa, daren zartar da al'amura. Da haka Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan ne akwai watan. Da haka daren Lailatul Qadari yana watan Ramadan, sannan kuma dare ne wanda aka saukar da Alkur'ani, kuma dare ne mai albarka kamar yadda muka bayani a jiya. Wata dare ne wanda mai ya fi watanni 1000, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Wata kan daren Lailatul Qadari ya fi watanni 1000, wata kan shekara 83 da wata 4. Idan Allah ya datar da bawa, ya datar da mutum, yayi ibada a wannan daren, Allah ya datar da shi da daren Lailatul Qadar, to tamkar me? Tamkar ibada ne a shekara 83 da wata 4. To da haka wannan dare ne wanda yake mai albarka, kamar yadda wannan Suratul Qadar, Suratul Dukhan, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munziri. Lalle mun saukar da shi Alqur'ani a wata dare mai albarka. Dare mai albarka shine daren Lailatul Qadar. Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A watan ne ake kaddara, ake kasafta komai komai. Allah a wannan daren ne Allah yake kasafinsa. Allah ya ce amran min indina, al'amari ne daga wajenmu, inna kunna mursilin, lalle mu mun kasance watakan a manzanni ne masu To wannan shine al'amarin watakan Lailatul Qadar, wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata yake cewa shi wannan dare yana cikin goman ƙarshe ne, a goman ƙarshen ma a mara. To da haka me mutum ya dace ya yi ƙoƙari me ya samu ya dace da wannan daren. Da haka daren Lailatul Qadar dare ne wanda yake mai daraja, mai albarka, yana mara odis 21, 23, 25, 27, sannan kuma da 29 dararrakin. Watakan an kai azumi, misali me an kai azumi 20, to wannan daren, to daren me, daren 21 ne za a tashi me da azumi na 21. Haka lissafin yake, ba wai an kai azumi 21 ba to wai wannan daren ba haka. A musulunci dare yake gabatuwa sannan me, sannan yini, ba yini ba sannan dare. An gane ko? To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a nema Lailatul Qadar a goman ƙarshe, sannan kuma a kwanaki dararrakin da suke mara, watakan odis shine da 1 da 3 da 5 da 7 da 9. Akwai maganar cewa ana iya wannan 20 da daren 30, to amma ya saba wa zahiran faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fil ashril awakhir, fi witr al awakhir, cewa witri. To wannan game da Lailatul Qadar kenan, dare ne wanda yake mai albarka. To daga cikin falalar watan Ramadan, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, malam bai ka ba, zan kakkaro wasu abubuwa da malam bai wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkanin wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma yana mai neman lada na wannan azumin a wajen Allah Maɗaukakin sarki, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Ma taqaddama, haka Allah ya ce, ma taqaddama. Shin iya manya ne? Banda manya, ƙananu, irin waɗannan nusus ɗin ana barinsu ne haka kawai. Da haka ma taƙaddama, shin ƙananu ne kaɗai? A da manya da ƙananu, Allah da ya ce me ma taƙaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To da haka wannan yana daga cikin falala ta me ta azumin a watan Ramadan. Sannan hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bari dai in dinga karantowa a cikin fa fi sahihaini an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man qama to da rawa Muslim an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya daɗin yadda a gare shi, cewa lalle manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya ce annabi manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa as-salawatul khams, salloli watakan na farillai na kullum kullum, wal juma'atu ila al juma'a, da kuma juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma wat Ramadan zuwa wani Ramadan, mukaffiratun, tazara tsakanin sallolin farillai, tsakanin juma'a, wannan juma'a zuwa wata juma'a, tsakanin Ramadan na wannan zuwa wani Ramadan na wata shekara, mukaffiratun ma bainahunna, suna kankare. Idan mutum ya aiwatar da waɗannan ibadun, sallolin farillai, juma'a, Ramadan, da haka, suna kankare zunuban da ke tsakankaninsu, zunuban da mutum ya aikata tsakankaninsu. Idajtanabal kaba'ir, amma idan mutum ya nisanci manya, watakan Allah yana shafe, yana yafe ƙananan laifukan, ko da mutum bai istighfari ba, Allah yana share su ya yafe su idan mutum ya nisanci manya, watakan kamar shirka, kamar asiri da sauransu, da zina, alfasha, waɗannan manyan laifuka ne. To idan mutum ya nisanci irin waɗannan, to duk abin da ke tsakanin wannan, Allah Maɗaukakin sarki yana watakan gafarta wa mutum idan ya zama zunuban da suke tsakanin wannan. To sannan kuma daga cikin falalar azumin watan Ramadan, akwai sahabin da ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an Amru bin Murra al-Juhani radiyallahu anhu, daga wannan sahabin, Allah ya daɗin yadda a gare shi, kala ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi, faƙala ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ara'aita in shahidtu Allah ilaha illallah, shin kana ganin idan nan shaida cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa annaka rasulullah, sannan kuma kai manzan Allah ne, wa sallaitul khamsa, kuma na sallaci sallolin farillai guda biyar, wa addaitu zaka, sannan kuma na bayar da zaka, na fitar da ita, wa sumta ramadana wa qumtahu, sannan kuma na azumci watan Ramadana, na raya dararrakin da salloli da ibadu, famimman ana, to a cikin wasu mutane nake? Sai an ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce da shi mina siddiqina wa shuhada, kana cikin siddiƙai bayan Allah nagartattu, sannan kuma kana cikin shahidai. Wannan hadisin rawahul Ibn Hibban, raqam Ibn Hibban ya rawaito lamba ta 19, ziya zawaiduhu, da kuma zawa'id nasa, ƙarin hadisan da aka wannan akan Ibn Hibban, wa sanadahu sahih, kuma isnadin ingantacce ne. Da haka wannan yana daga cikin falala tami ta azumin Ramadan. Sannan kuma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ji wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa amin, amin, amin har sau uku. Sahabbai suka tambaye shi me ya faru Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka ji kana faɗin amin har sau uku? A nan wani hadisi akwai razanarwa Akwai kuma nuna me? Akwai kuma nuna falala na watan. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ai abin da ya faru, Jibril ne ya zo min, mala'ika Jibril ya zo ya yi wata addu'a guda uku, kuma ya ce na ce amin, sannan sai na ce amin. Abin da yake da alaƙa da karatunmu, saboda mu dinga takaita abin, shine ya ce wanda watan Ramadan ya zo ya riski watan, bai yi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa ba har watan ya fita, to Allah ya turmusa hancin shi ya kai shi wuta can ƙasa. Ka ce amin. Ya ce amin. To a nan, wa ma ya tanazzalu illa bi amri rabbik. Allah madaukakin sarki ya yi bayani cewa mala'iku ba sa sauka sai da me? Sai da umarnin Allah madaukakin sarki. To kaga a zahiri Allah ya mi ya aiko mala'ika Jibril. Duk tausayi da jinƙan Allah, saboda Allah ya san yadda ya yalwata rahama, ya buɗe gafara a watan. Sannan kuma duk tausayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, harisun alaikum ra'ufur rahim, harisun alaikum, mai tsananin so muku alheri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan kuma yana da matuƙa tausayi da jin ƙai game ga mu'mine. Amma me? Amma ya ce me? Amma ya ce amin. Wata kan kai co mutum ya riski watan Ramadan amma bai abin da Allah zai gafarta masa ba har me? Har watan ya fita. Da haka hadisin yana nuna cewa me? Watan yana da tarin albarka, yana da yawaitar damammaki da mutum zai samu rahamar Ubangiji da gafararsa. Sannan kuma yana ɗauke da razani yadda mutum ya yi sakaci da lalaci har watan ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Domin a watan Allah Maɗaukakin sarki a kowane dare yana ‘yanta bayi, kamar hadisin da za mu karanta, ƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi, in ban manta ba, wanda na wannan batun amin, na gani Ibn Hibban, in ban manta ba, da Bai Haƙi sun watakan sun fitar da hadisi. Hadisi ne dai ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa ya ce, inna lillahi, haƙiƙa lalle Allah, fi kulli yaumin wa laila, a kowane dare da yini na watan Ramadan, utaqa minan nar, yana da bayi da yake ‘yanta su daga wuta. A kowane dare da yini na watan Ramadan Allah yana ‘yanta bayi daga wuta, wanda kafin wannan lokacin, kafin daren ko yini, inda sun mutu da wuta za su. Amma me? Amma sakamakon wani aiki da wannan, sai Allah ya ji kansu, ya me? Ya ‘yanta su daga wuta. Fi shaharin Ramadan, wannan a watan Ramadan ne wannan alfarmar da albarkar take samuwa. Wa inna likulli muslim, kuma ga kowane musulmi, da'awatun, wa inna likulli muslim da'awatan yad'u biha. A kowane musulmi, watakan a kowane dare da yini na Ramadan, to kowane musulmi yana da addu'a wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa alkawari. Kowane musulmi, bana faɗin musulmi wannan janiban maza, ana nufin gabaki ɗaya har mata. Daga kowane musulmi, dare da yinin Ramadan, duk wata addu'a da ya zama yake yi, yake roƙa, to Allah Maɗaukakin sarki Ya yi masa alkawarin amsa masa kowace addu'a a dare da yinin Ramadan. Amma watan da ba wannan ba, babu wannan alkawarin, kuma babu cin karo da Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Eh, za a amsa wannan, amma min a watan Ramadan wannan garanti an baka, in dai ka yi menene an amsa maka, an baka cikakken mai garantin duk addu'ar da ka yi ta a dare da yinin Ramadan karɓaɓɓiya ce. Amma wanda ba wannan ba, ƙila an samu baka cika sharaɗin addu'a ba, ƙila kuma an samu wasu abubuwa kamar da za mu yi bayani da na wannan menene game da batun addu'a. Fayustajaba lahu, sannan kuma me ga kowane musulmi yana da addu'a da zai roƙa, fayustajaba lahu, wanda za a amsa masa wannan addu'ar. Wannan hadisi rawahul Bazzar wa Ahmad min tariqi A'mash an Abi Salih an Jabir, wa rawahu Ibn Majah daidai wannan menene anhu mukhtasara min tariqin akhar wa huwa sahihun, wa da'watu mustajaba 'inda al-fitr kama sayati. Malam da yana ishara cewa addu'ar karɓaɓɓiya cewa me yayin buɗe baki, a kowane me bai takaita a yayin buɗe baki ba, kamar yadda wata ruwaya ta wannan. Da haka me a kowane dare mutum yana da addu'a karɓaɓɓiya, idan yayi Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan addu'a. Wannan duk yana nuna falalar me, falalar watan da kuma me falalan azumi watan a Ramadan. Hadisin da na maganar menene gashi nan Ibn Khuzaima na batun wancan amin Ibn Khuzaima ne ba Ibn Hibban ba, na samu wahami. Ibn Khuzaima da Ahmad a bai haƙi kamar yadda na gabata shi ma ya wannan. Da haka kamar yadda na gabatar hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka waɗannan duk yana daga cikin mai falala ta azumin watan Ramadan. Sannan kuma wancan hadisan da batun kulle da ɗaure shaidanu ba mu karanta, na dai faɗa hadisan ne ga sanan. Fafi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idza dakhala shahru Ramadan futihat abwabu samai wa gullikat abwabu jahannam wa silsilati shayatin. Bukhari da Muslim. Cewa ana idan Ramadan ya wannan ana buɗe ƙofofin sama a kulle ƙofofin wuta, sannan kuma a ɗaure a kulle shedanu da igiya, sannan da sarakuna. Wa fi riwayatin lil Muslim an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala idza jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Wannan tace idan Ramadan ya zo ana buɗe kofofin aljanna, sannan kuma ana kulle kofofin wuta, sannan kuma ana kulle shedanu. Wannan shi ma wannan kuma Muslim ne. Da haka wannan shine. To sannan kuma ɗan ƙarin bayani game da shi batun Lailatul Qadar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya daɗin ya daga Abu Huraira cewa manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, kala ya ce man qama Ramadana, duk wanda yayi sallah a watan Ramadan, yayi sallar dare. Sallar dare, idan aka ce sallar dare da asham da me da tahajjud, dukkaninsu sallar dare, imma wadda aka yi ta take bayan sallar me sallar isha'i, watakan a farko zangon farko na dare, Da kuma wanda aka yi ta a tsakiya na me tsakiyar dare, da wanda aka yi ta ƙarshe na me na dare, dukkanin waɗannan sunansu me salatul laili, qiyamul laili, dukkaninsu sunansu sallar dare, tsayuwar dare. Salatul laili ana nufin sallar da aka yi ta da daddare. Qiyamul laili wata kan me an kalli doguwar tsayuwar sai aka kira ta me da qiyam. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila. To ita kuma salatul laili kamar yadda wannan a hadisi shi kuma me ta fuskar me ita sallah ce tun daga me tun daga bayan sallar isha'i har zuwa me kafin fitowar alfijir. Duk waɗannan menene idan mutum ya yi ibada sunanta me sallar dare. Sallah ce yayi sunanta sallar dare, salatul laili ko qiyamul laili. Haka kuma me idan ibada yayi duka kawai ana karatun Qur'ani ne, addu'a ne, salati, istighfari, duka kowanne abin da ake son me mutum ya watakan raya me raya daren. Idan aka yi ta bayan sallar isha'i take, to wannan sunanta me tarawihi asham. To wannan aka yi ta zangon farko na ƙarshe. Idan kuma can ƙarshen dare sai da mutum ya yi bacci sannan ya tashi ya yi zangon ƙarshe na dare, to shi kuma me wannan sunanta tahajjud, ta fi falala. Amma in ba za ka iya tashi ka yi ta ƙarshen daren can ba, to ka yi a farkon dare. Idan kuma za ka iya yi ka tashi a ƙarshen dare, to ya fi falala. Kana iya sallatar wani adadi ka yi shi a farkon dare, ka yi asham kenan, kuma daga baya me sai ka yi ka tashi ka me ka ƙara sallatar wani adadi me a ƙarshen dare. Duka ya halatta, daidai ne. Haka kuma masallatai su ma daidai ne a yi asham, tarawihi, sannan kuma me a yi tahajjud. Kuma fa bai taƙaitu cewa wai sai ƙarshen Ramadan ba, irin yadda aka raba wai goman farko, goman biyun farko, kwana 20 kawai asham ake salat, tarawihi ake. Ƙarshen goman ƙarshe shi kuma me sai ya zama abin da ake yi mai tahajjudi. Babu dalilin da ya ce rabu a raba, a'a, kowanne daidai ne a yi. Sannan kuma ba za a ce goman ƙarshe ya zo ba, ba za a yi tarawihi ba sai me sai tahajjudi. Babu abin da ya nuna haka. An gane? To da haka me kawai dai mutum me abu mafi falala kayya me kai ya wuce 11 ko 13 adadin rako'o'in. Sannan kuma me kada ya witiri biyu, ya zama ɗaya. In ma zai yi witirin ne a farkon dare ne, a farkon dare lokacin da aka yi asham, ko kuma me ko kuma zai bari ne a ƙarshen dare, ya dai zama mai witiri ne. An yi tarawihi asham sai aka yi witiri, misali an yi raka'a mai 9 ko 7, to sai ya zama kuma mutum shi ya samu ya tashi ƙarshen dare, ya halatta ya sallaci ragowar mai ya cika 11 ko 12. To sai dai kuma babu magana witiri. Kada ya damu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya inganta cewa ku sanya witiri ta zama ƙarshen sallar ku a dare, to wannan me wannan hadisin watakan bai nuni, bai hana shi akan me dan yayi witiri to kuma bai halatta kuma yayi wata sallah ta nafila ba. To wannan game da me game da wannan. Sannan kuma abin da ya ta samu suna tarawih daga watakan tarwihi da ake yi hutu, a yi raka'a biyu a yi sallama, a yi raka'a biyu a yi sallama, wanda da ya tabbata a Bukhari wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me kake ma tara fi salatul, me kake gani game da sallar dare?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ce mutum ya sallama, raka'a biyu ya sallama. Idan mutum ya ji tsoron alfijir kuma zai fito, to sai me? Sai ya wutiri da guda ɗaya, sai wutiri. To kaddara ma babu abin da, to da haka a nan shine me inda ta samu me wannan suna asham ne za a iya yi bibi biyu, a tahajjudi ne shi ma duk za a iya yi bibi biyu, ma za a iya yin huɗa a jere sai sallama ɗaya, ana iya yin kuma me duka kamar yadda ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. To sannan kuma wannan dai shine game da batu akan ita sallar, batun asham, qiyamul layl da wannan. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man qama ramadana, duk wanda ya sallar dare, an gane ko, duk wanda ya sallar dare a Ramadan, sai mu fahimta imma asham ne imma tahajjudi ne can ƙarshe. Shi tahajjudi yana nuna abin an yi bacci ne sannan aka tashi me, sannan aka tashi aka yi sallar. Yawa idan mutum ma fa ya halatta ba kai wutiri guda ɗaya, ya halatta wutiri gyallin gyan ko kuma kai shafa'i da wutiri. Sai dai mai wanda ya ba iya su ba ya fi ka me, ya fi ka samun lada. Wani yanayi in ta kama duk kana wannan menene, kamar yadda ya tabbata daga Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas, aka kama tsegumi cewa ai Mu'awiya bai yin sallar dare sai witiri, sai ce ai ya dace da sunna. Kuma ya tabbata a Bukhari, yana cikin Umdatul Ahkam Sughra na Abdul Ghani bin Wahid al-Maqdisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah yake cewa badadi na ya mun wasilci da abu uku, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dangantakar zancen mu ya ce na yi witiri kafin na kwanta bacci, saboda Abu Hurairah yana yawan haddace hadisai, to in ya kwanta babu garantin zai yi wannan. To duk wanda bai da garantin zai tashi, to da haka me yayi sallar shi kafin ya kwanta. Wannan shine. To da haka nan duk wanda ya sallar dare a watan Ramadan imanan wahtisaba, yana mai imani da Allah da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan Bukhari da Muslim. Duk da cewa man qama ramadana, duk da wasu nassoshi suna, wasu hadisan lafuzan suna fassara ishara cewa qama a nan qiyam, to siyam ne ba azumi ne ba wannan ba, amma ba gaba ba ne da wannan tattaunawa. A littafin da don sanya zami karatun shi da wannan cikin darussan Ramadan da nake kan salatun laili ne, ƙiyamun laili da salatun laili. Wannan kawai na ɗan haskaka lamarin ne, a can ne za mu tattauna abubuwa insha Allah. To wannan dai shine lamari game da me, game da wannan. Da haka mutum ya dage wajen me, wajen raya wata ɗin, ya yi ƙoƙari sosai wajen watakan raya watan. To wannan game da me sallar dare kenan a watan Ramadan. To a Lailatul Qadr gashi nan, fa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga cikin a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya daɗin yadda a gare shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa, qala ya ce man qama lailatul qadari, duk wanda yayi sallar dare ya yayi a daren Lailatul Qadar, yayi sallar dare, wannan daren kuma ya kasance mai Ya dace daren Lailatul Qadar, ko kuma yayi ibada a daren da ya kasance Lailatul Qadar ne, imanan wa ihtisaba, ko kuma muka ɗauki waɗancan lafuzan, yayi azumi kuma daren da biyo baya kasance daren Lailatul Qadar ne, imanan wa ihtisaba, yana mai imani da Allah da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kuma wa man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To duka abu na ƙarshe shine game da batun cewa azumin watan Ramadan ɗin daidai yake da azumin watanni 10. Akwai wani hadisi kwana wannan menene game da dalilan da nake wannan. Akwai wani hadisi na Ibn Majah wanda yake magana, ban tabbatar da ingancinsa ba, cewa watan azumi, azumtar Ramadan tamkar azumtar kwana 10 ne, sannan kuma azumtar sita Shawwal, kwanaki 6 daga watan Shawwal, shi kuma me daidai yake da azumin watanni 2. To akwai kuma hadisin da wannan malamin ya ka nan Tariqus Salihin, shi ma ya zama lafuzan kusan ɗaya ne, ko kuma ya zama yana shaidar a hadisin shi wancan. Amma asali hadisin da ya zama umda, madogara ingantacce, babu wannan wanda ake kafa hujja da shi, wanda daga baya zan kawo shi. Ga shi wanda ya zama na wannan anan ya ce rawan Nasa'i wa sahahul Albani. Imamun Nasa'i ya fitar da kuma Shekul Albani ya inganta, an Thauban, daga Thauban, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma daga Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ƙala Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sama Ramadana, dukkan wanda ya azumci watan Ramadan, fa shaharun bi asharati ashhur, to daidai yake da ya yi azumin watanni 10, tamkar azumtar watanni 10 ne. Wasiyamu sittati ayyamin ba'da al-fitr, da kuma azumi guda 6, kwanaki 6 bayan sallah, fadhalika tamamu siyami sana, to wannan ya zama cikon a azumin shekara. Wannan sahihun, malam yace rawahun Nasa'iyu, Nasa'i ya rawaito hadisi ne ingantacce, lamba ta 2803, wa sahahu al-Albani fi Sahih al-Jami' Al-Shaykh al-Albani ya inganta a Sahih al-Jami', Jami' Sagir kenan, wa ziyada takhrijin da yawa Jami'u Saghir na Imam Suyuti, lamba ta 3851. To amma asalin hadisin da ya zama shahid gashi nan, hadisin sita Shawwal guda biyu. Na farko, rawa Muslimun an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, daga Muslim ya rawaito daga sahabi Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya daɗin yadda a gare shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya ce, qala, ya ce, man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan kuma ya biyo baya da azumtar kwanaki 6 daga watan Shawwal, kana kasiyami dahar, to zai zame mishi tamkar azumin shekara ne, tamkar ya shekara ne yana azumi. To wannan shine, ba mutum sai ya je yana ta azumin kullum kullum ba ko azumin shekara. La sama man samal abad, babu azumi ga duk wanda yake kullum kullum.
Wannan ba sunna bace, ba shirya bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito lamba ta 1899, wa Muslim, Muslim 1700 1079. Hadisi na biyu, rawa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani an Thawban. Muslim ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito, Shekul Albani ya inganta daga Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Sauban wanda yake bararren bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man sama sittata ayyamin ba'da al-fitr, duk wanda ya azumci kwanaki 6 bayan sallah, watakan a watan sallah Shawwal kenan, kana tamama sana, to ya zama tamkar mai shekara ne, ya zama mai cikon kwanakin shekara, watakan ya kamar ya kwana yana azumi. Me yasa? Ya abin yake? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da wani kyakkyawan aiki, ya aikata aiki na ƙwarai, to me zai samu lada? Me lada 10 ne, tamkar gomansa ne, misalin gomansa ne. Wannan sahihun, rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito, hadisi ne ingantacce, 1715, wa sahahu al-Albani fi Sahih al-Jami'. Shaykhul Albani ya inganta sahih a cikin Sahih al-Jami' 6328. Ya abin yake? Idan aka yi azumin Ramadan 29 ne ko 30, ko da 29 ne aka yi, hadisi ya bayyana cewa mai hukuncinsa, ladansa mai ladan 30 ne. To duk aikin lada idan mutum ya yi mai 10, kwanakin shekara 300 ne da 60 kamar yadda yake. To don haka idan kai mutum ya azumci Ramadana 30, to da haka mai 30 ɗin nan sai mai kowane azumi lada nawa? Lada 10, tunda za a ninka zuwa mai 10. To don haka mai ya zama mai tamkar menene? Kwanaki nawa ne? 30 sau 10, 300. To tamkar mutum ya yi kwana 300 ne yana mai yana azumi. Bayan Ramadan idan ya azumci kwanaki 6 na watan sallah Shawwal, su ma shidan nan so 10 ya zama mai 60. To da haka 300 ga 60 ya zama 360. To shine lissafin ya zama mai tamkar mai ya zama mishi tamkar azumin shekara. Mutum ya kwana ya yi shekara yana azumi. Wannan rahama da jin kai na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine hujja. Da haka mun gama kawo hujjojin duk abubuwan da malam ya wannan, so mun gama kawo musu, mun gama kawo hujjojin. Ta abin da ya rage shine me game da batun addu'a, wanda a tun game da falala ta game da watan, game da azumi, ya yi magana cewa wa anna da'awata sa'imi la turad, lalle cewa addu'ar mai azumi ba a maidaita. Wanda kuma mun karanto a jiya na wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata cewa addu'o'i guda uku ba a mayar da su, wanda daga ciki akwai me? Akwai addu'ar mai azumi, wanda muka ji ima ya zama azumin yana bakinsa ko kuma me, ko kuma yayin buɗe baki.
To sannan kuma ga shi kuma mai game da watan Ramadan, to duk wanda a kowane dare, a kowane yini, mutum yana da addu'a da Allah maɗaukacin sarki ya yi masa alkawari cewa wannan addu'a karɓaɓɓiya ce, idan ya yi za a watakan za a karɓi za wannan addu'a ɗin. To da haka wannan shine abin da ya rage mana game da batun dukkan abubuwan da malam ya kawo akan wannan matashiya ɗin. Waccan maganar batun dukkan wanda ya yi azumi yini guda domin Allah ko domin ɗauka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai nisanta fuskar shi gwargwadon tafiyar shekara 70. Wannan fassarar biyu ta biyun da na batun cewa ko da dan Allah ne, shi ma mai an samu Allah zai ladan shi zai samu dacewa da wannan ladan. Na yi ishara, to amma dai kamar bari in karanto wannan gabar. Na yi isharar littafin gata nan a cikin sifatu somin nabi sallallahu alaihi wasallam, shafi na 13. Malam ya ce wa qad dhahaba ba'du ahli ilmi, an samu wani sashi na ma'abota ilmi sun tafi cewa ila annal ahadith al-anifa, cewa hadisan da suka gabata, watakan ya kawo hadisai daga ciki shi hadisan cewa ja'at fi tibiyani fadli siyami fil jihad, cewa sun zo ne bayanin falalar azumi wajen ɗaukaka kalmar Allah, wal qital da kuma yaƙi, jihadi daidai yaƙi fi sabilillah domin ɗaukaka kalmar Allah. Wazahiru, abin da yake zahiri, anna kulla saumi, a zahiri dukkanin wani azumi, idan kana khalisan liwajhi Allah ta'ala, idan wannan azumin ya zama an yi shi ne khalisan, tsantsa, domin me? Domin neman fuskar Allah Maɗaukaki, don neman yardar Allah, wifqa ma bayyanahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to mutum zai samu dacewa na lada wanda Annabi sallallahu manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, yayi bayani, ya bayyana. Fa huwa fi sabilillah, wanda menene? Domin yayi ne domin Allah, ko kuma na ladan da aka bayyana cewa mai fi sabilillah, domin ɗaukaka karma Allah. Wannan ita ce magana. Shikenan, na ba da amsa akan wannan. Sannan kuma ga abin da zai, akwai hadisin da zai ƙara ƙarfafar wannan, duk da kamar yadda na wannan ne cewa hadisin cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, duk da wannan yana batun Ramadan, duk dai zai iya menene ya zama istishhadi na wannan. To akwai kuma hadisin da yayi batun ya zo da mai ibtigha'a To anan za mu wannan da haka mun je kan Mun je kan gaba, sannan kuma kasa ɗinmu yana dab da cika, da haka a nan za mu dakata, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, idan ya so sai mu watakan tashi akan batu na batun addu'a insha Allah. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. الحمد لله.